To wannan shine nake neman dukkan magoya bayan mu, kada a yi fushi, kada a ɗauka cewa ai iyakar tafiya kenan. Wannan tafiyar ma yanzu aka fara. Sannan mai Allah godiya da ya kama lokaci ya ba mu wannan damar. Kuma kamar yadda na ce, sanda ne shawarar yadda mu shiga cikin wannan hidimar ta neman APC ta tsaida mu takara, banda gwamna da ne magana shi, ku ne mutanen da ne magana su na biyu. Don ma sai da ne magana da ku, ina je na je ne magana da jam'iyya. To wannan din ma na ga wajibi ne in magana da ku kafin in magana da kowa. Mun shiga mun yi duk abin da ya kamata mu yi daidai gwargwadon abin da muke iya yi, kuma Allah cikin ikon shi an yi zaɓe jiya, kuma kun ji yadda sakamakon ya kasance. To mu mun karɓi sakamakon da zuciya ɗaya, mun san haka Allah ya shirya, kuma dama haka muka roƙe shi cewa ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Kuma mun faɗa ko ajiyan magana da ne ta ƙarshe da aka ba mu dama mai masu delegate magana cewa na daidai Allah ba su ikon yin adalci su sauke nauyin da Allah ɗora musu. Na biyu kuma Allah ya zaɓa ma Katsina abin da ya fi alheri gare ta, in ni ne in wani ne. To wannan sakamakon shi ya nuna Allah shi ya san dalilin da ya sa ya yi haka. So muna fata kuma hakan shi ne fi mu Katsina alheri da mu baki ɗaya. So kuma ina so amfani da wannan dama ta saduwa da ku in yi godiya ta musamman ga mutanen da suka ba da gudunmuwarsu ta hanyoyi daban-daban, suka sa kuɗaɗensu, suka sa lokacinsu da mutuncinsu da duk wani abu da ake yi domin a samu haɗin kai, a samu goyon baya. Kuma suka wasu su ma ban san su ba, har magana nan da ake akwai mutanen da suka ba da gudunmuwa daban-daban waɗanda idanuna ban taɓa ganin su ba, wasu ma ko a waya sai dai su aiko da abin da suke ba da na gudunmuwa, musamman kayayyakin abubuwan da suka shafi siyasa. To mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna fata Allah ya musu sakayya ta alheri. Sannan abokan aiki na da muka wannan ɗawainiyar da su, waɗanda su ma sun ba da gudunmawa ta lokaci ta abubuwa da yawa, muna fata Allah saka musu da alheri kuma Allah ya bar zaman tare. Sannan ina so in gode ma su waɗannan delegates cikin mutum 1,805 ko kuma da uku, ina da 801, don an ce huɗu ba su zo ba. 442 suka yadda suka amince cewa ana iya bani dama, suka zaɓe ni. To kawai dai zaɓen nasu bai kai minzalin da ake so ba, saboda wasu sun zaɓi wani fiye da ni. To muna musu godiya, muna fatan Allah saka musu da alheri, ko muna fata kada su ɗauki hakan ya zama wani abu ne na ƙasa, dama zaɓe da alamun rayuwa haka ya gada. To sannan muhimmin magana ita ce in tabbatar ma ɗan takara da jam'iyyar APC da sauran al'ummar jihar Katsina cewa a shirye muke mu ci gaba da ba da goyon baya da haɗin kai har sai APC ta yi nasarar zaɓuɓɓuka. Kamar yadda aka sani, ni na da na amince da al'amura na jam'iyya. A nan jihar Katsina ma in akwai wanda ya haifi APC to ina gani na yanke mata cibi. Saboda ni ne shugabanta na farko zaɓaɓɓe, kuma Allah cikin ikon shi ni na jagorance ta muka ci zaɓuɓɓukan da muka ci 2014, 2015, haka kuma 2019, duk da ina sakataren gwamnati na jagoranci kwamitin yaƙin neman zaɓe. Saboda haka haƙƙi ne, wajibi ne gare ni in tabbatar da a kodayaushe APC ta yi nasara. So ina so shi ɗan takara Ya yi dukkan abin da za a yi ya tabbatar ya nemi haɗin kan mutane, ya nemi fahimtar su, kuma mu yadda cewa muna da ƙalubale. Sanin kowa ne akwai wata jam'iyyar wasu ma suna nan suna tahowa, kuma kasancewa mun yi gwamnati kusan shekara 8 ba ta yiwa a ce mu tunanin yadda muke 2015 haka muke yanzu. Kasancewa muna gwamnati, dole wasu an masu abubuwan da ba su so ba, wasu an yi abubuwan ƙasa da abin da suke zato, wasu an ɓata masu rai. So dole sai mun yi dukkan abin za mu tabbatar da cewa mun tashi tsaye mun yaƙin neman zaɓen ci zaɓe. To wannan shine nake neman dukkan magoya bayan mu, kada a yi fushi, kada a ɗauka cewa ai iyakar tafiya kenan. Wannan tafiyar ma yanzu aka fara. Muna fata Allah Ubangiji mana jagora, Allah ya ba mu ikon yin abin da za mu yi, jam'iyyar APC ta ci gaba da cin zaɓuɓɓuka a jihar Katsina, Najeriya baki ɗaya. Kuma Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai waɗanda za su taimaka ma al'umma, waɗanda za su taimaka mu samu dawwammamen zaman lafiya da ci gaban ƙaruwar arziki. Mu kuma Allah ba mu ikon yin biyayya ga shugabannin da Allah ya ba mu. Mun gode ƙwarai da gaske.